Assalamu alaikum. Yau za mu ci gaba da class ɗinmu na Access da muke yi, wanda ya ƙunshi har yanzu muna cikin abin da ya shafi table, yadda ake gina table a cikin wannan DC Enterprise ɗinmu. Mun ɗauko hanya mai sauƙi da ake bi wurin creating record da abin da ya shafi data na abin da ya shafi kayayyakin da ake so a saida, wanda daga ciki mun ba da misalin student wanda muka ce baya ciki. Saboda haka yanzu za mu cire shi, za mu yi right clicking mu ce delete don baya ciki. Amma mun ƙara state da local government saboda a cikin student mun so mu saka address na shi, wato student, inda za mu sa state ɗin shi da local government ɗin shi. To, table ɗin da ya kamata mu yanzu shine za mu yi table ɗin da ya shafi customer ne. Za mu yi table ɗin customer. Saboda haka za mu shiga create, mu ce table design, mu ce customer ID, customer ID ya zama mana auto number kamar yadda muka sani, kuma mu sa shi a matsayin primary key. Sai mu zo mu sa customer name, wanda muna buƙatan text, short text ɗin nan na customer name. Za mu iya saka shi misali kamar mu ce 150, sannan mu ce is required, muna buƙatar lallai a sa customer name. Sannan ba zai zama indexing no duplicates ɗin nan ba, saboda za a iya samun sunan customer iri ɗaya. Yau sai abin da ya shafi customer phone number, muna buƙatar mu sa phone number ɗin shi kamar yadda muka faɗa, muka ce text ake amfani da shi, ko ba zai yiwu ka ce mai number ba saboda faruwan zero, sannan kuma ba abin da za a yi lissafi ba ne a kai. Phone number muna buƙatar digit guda 11, sannan muna buƙatar ya zama mene? Required. Lallai muna buƙatar phone number ɗin kowanne customer ɗin. Sannan kuma muna buƙatar number ɗin shi ta zama ba za a yi duplicating ɗinta ba. Ina fata an gane, ba za a yi duplicating ɗin number ɗin ba. Sai kuma muna buƙatar email address ɗin shi, wanda email address ɗin nan shi ma muna sai zama short ne, mu bashi 250, amma kar ya zama required, dan zai iya yiwa customer ne ba shi da email address ko, amma kuma in ya bamu email address ɗin shi, kar kuma a samu ne ya ƙara amfani da irin email address ɗin shi. So da haka za mu zo mu ce index, mu ce mene? Mu ce yes, mene? No duplicates. Sai mu zo address ɗin shi. To, kafin address ɗin shi za mu fara da state. State, wannan state za mu kawo list of states ɗin da muke da su ne a cikin nan gurin. So da tun da mu kawo list of states ɗinmu ne, muna buƙatar mu mene? Look up, ko za mu look up wizard. Tunda muna da table ɗin states, ya kamata mu shigo da mu yi amfani da wannan "I want the lookup field to get the following", ko sai mu taɓa wanne? State, ko sai mu ce next, sai mu ce muna buƙatar state name, sai mu ce next, sai mu ce muna son yi mana ascending ɗin shi by state name, mu ce next. Shikenan, sai mu ce next. Mun bai suna, sai mu taɓa wannan, mu ce restrict deleting, sai mu finish. Tunda ya ga za mu yi amfani da wizard kuma za mu yi amfani da abin da muke cewa relationship, to dole yana buƙatar sai an yi saving ɗin shi. Da haka za mu ce mu yes, mu saving ɗin, sai mu ba suna customer table. Shi mai customer table. Saboda haka mun gama da shi. Saboda haka muna buƙatar ko mu san local government ɗin mutum. Za mu ce LGA, local government. Shi ma ce muna buƙatar lookup wizard, mu ce next, mu ce local government table muke so, mu zaɓi local government name, mu ce next. Shi ma mu sorting ɗin shi by local government name, mu ce next, mu ce next. Shi ma mai restricting ɗin shi.
From deleting. Mu ce yes. Ya ce, "Do you want to replace the changes you made to another user? To save, you must recent change, discard and other changes with previous. To save this version of object with another click name, click no." Da yana buɗe ne, ba zai ba mu dama ba mu yi reinforcing ɗin shi, saboda haka za mu koma ta bayan mu sake yin shi. Ina fata an gane, tun da ya ga muna son mu shigo da shi, saboda haka za mu je address. Sai mu zo mu ce mai long text. Muna buƙatar state ya zama required, mu ce mai yes. Kowanne muna son mu san state ɗin shi, muna son mu san local government ɗin shi, shi ma is required. Address ɗin shi, shi ma ba wani customer da zai zo mana bai gaya mana address ɗin shi ba, ko ba haka ba ne? Da haka muna buƙatar shi ma mu ce mai required, mu ce mai yes. Mu saving changes. Sai date created. Date created. This time around za mu ce muna son zama date and time. Saboda haka yanzu a nan gurin inda muka zo wurin default value, zan taɓa nan gurin. Yanzu ga shi ya bani builder. Zan ce equal to now. Zan ce mai equal to now. Nan da zan ce equal to now ɗin nan, abin da nake nufi shine ya bani date da time ɗin yanzu ɗin nan, date da time na yanzu. So da kun gani a gurin default ɗin nan na sa default, sai na sa equal to now. Wannan now ɗin da na saka, abin da yake yi shi zai sa mana date ɗin yanzu, zai sa mana kuma time ɗin yanzu. Muna buƙatan waɗannan abubuwan da date ɗin kawai muke buƙata, za mu ce equal to date ne kawai. Ku kalli sabon karatu da muka yi, default value equal to now. Nan muka yi clicking, sai muka shiga cikin nan gurin, sun ce equal to now. Wannan zai dinga sa table ɗin da kanshi, ya dinga yin rubutun da kanshi, ba wai kai ka dinga rubutawa ba. Kamar yadda na gaya muku da farko cewa yanzu a wancan karan mun yi rubuta abu, aka samu wani ya rubuta jiya, wani ya rubuta yau, wani ya rubuta gobe. Kaga ba za a samu consistency a cikin data ɗin ba. Amma idan ka sa wannan, ba yanda za a yi wani ya iya sa maka jiya ko ya sa maka yau, saboda gidan ka riga ka sa shi a matsayin haka. Saboda haka za mu ce okay. Saboda haka wannan shine abin da za mu yi akan wannan table ɗin. Za mu yi saving ɗin shi. Saboda haka yanzu za mu buɗe table ɗin ta nan gurin. Za mu buɗe table ɗin ta nan. Idan muka duba, za mu ga tun daga nan gurin date da time, kun ga ya sa mana wani hash hash a nan gurin. Me yasa ya sa mana hash a nan gurin? Kamar yadda muka sani a Excel ne, in ka ga waɗannan hash hash ɗin, yana gaya maka gidan ya cika ne, ya yi mai kaɗan. Yanzu ganin tashin farko, shi da kanshi ya rubuta mana sanda ya ga an buɗe form ɗin nan, ya ga an sa 24/06/20, ƙarfe 9 da minti 46 da saƙon 9. So da haka yanzu idan mun zo mun fara saka sunan customer ɗinmu na farko Salisu Hassan, phone number ɗin shi 08038892030. Sai mu zo email address, mu sa salisuhassan@hotmail.com. State, mu zaɓi Kaduna, Kaduna.
Local government kuma dole mu yi amfani da abin da muka sani, saboda a yanzu ba zai dinga bamu abin da muke so ya bamu ba, sai mun dawo gurin query da abubuwa. Yanzu inda muka zaɓi Kaduna, ya kamata a ce ya bamu duka local government ɗin Kaduna ne, amma duka gashi ya bamu duka local government ɗin da ba na Kaduna ba. Zaka yanzu akwai matsala, amma za mu ɗauki Kaduna South. Sai address, zan rubuta misali kamar 35 Kagoma Road, saura gashi na rubuta. Yanzu kun ga wannan an fara rubutu da minti 46, wannan shi kuma yana expecting 47. So haka once ka ci gaba da rubutu, shi ma zai ci gaba da sa maka date ɗin da time da kanka. In kuma date ko kake so ka saka, baka son ka sa time ɗin, dan saka date da time ɗin ka sa now ɗin nan yana da matuƙar amfani. Me yasa yake da amfani? Saboda zai iya yiwuwa ma ce ana son a ga record ɗin da aka rubuta daga ƙarfe 3 na rana zuwa ƙarfe 6 na yamma. To in ba ka yi amfani da kalmar now ba ne, ba za a iya gano wannan ba. Ina fata an gane, ba za a iya detecting ɗin haka ba. In ka sa date kawai na rana kawai za ka iya ɗauka. So haka yanzu mun gama da wannan, daman na gwada mana ne domin mu ga yanda abun yake. Next teburin da za mu yi shine teburin user, wanda zai dinga amfani da system ɗin, ana kiran shi suna user table. Za mu sake creating ɗin wani table. Wannan table ɗin user ne. User shine wanda za mu yi amfani da shi idan muna so sai mutum yana da wannan account ɗin zai iya shiga. Sai user ID, shi ma mu sa mai auto number, mu ce muna son ya zama primary key. Sai username, full name, ya zama short text, mu sa 150, mu sa shi ya zama required. Sai mu ce muna buƙatar username, shi ma short text, username ya zama at least kar ya wuce 11. Bari mu sa shi 15, required. Saboda haka tunda username ne dole ya zama daban, ya zama unique. Username ɗin dole ya zama unique, saboda in wani ya amfani da Salisu, kada wani ya zo ya ƙara amfani da Salisu a gurin username. Kamar yadda kuke ganin mutum ya je registration a Facebook ko Yahoo ko wani abu, za ga in aka ba shi email ko aka ba shi suna a wurin username ɗin shi, wani ba zai iya ƙara amfani da wannan username ɗin ba ko? To shi ma haka za mu zo mu ce mai indexing, mu ce mai mene? Yes, no duplicate. Sai password, bar shi a 250 ɗin shi, sannan dole kowa ya sa mana password. Sai role ɗin da mutum yake da shi, wani role mutum zai taka a cikin gurin. To nan gurin za mu yi lookup wizard wanda za mu rubuta abu a cikin shi. Misali kamar a ce akwai admin, akwai sale manager, ina da akwai staff, kun gane? Yawwa, to za mu yi lookup wizard. Mu taɓa wannan, mu ce next, mu ce admin, mu ce manager, sales person, ce cashier, misali mu ce staff ko ordinary staff. Sai mu ce next, mu ce next, mu ce finish. Sai kuma mu zo mu ƙara date created. Za mu bar shi a date da time.
Date da time. Za mu zo inda aka ce default value, za mu ce equal to date. Mun ce equal to date, na gaya muku this time around ba zai ce mana, ba zai sa mana time ba ko zai sa mana kawai date ne kawai, ba zai sa mana time ba. Za mu yi saving ɗin table ɗin, mu sa mai suna table users. Nan ba zero ba ne, open bracket ne da close bracket. Shi ne open bracket ne da close bracket. So yanzu a cikin duka waɗannan abubuwan da muka yi, a cikin duka waɗannan abubuwan da muka yi, mun yi basic abubuwa ne. So haka za mu ɗan tsaya da teburan mu. Ga shi nan muna da table guda ɗaya, biyu, uku, muna da table guda bakwai. Based on wannan table ɗin, bari mu shigar da data don sai mu yi amfani da mataki na biyu, shine yin query. Yanzu misali wannan customer, wannan table ɗin user ɗin nan, za mu yi amfani da full name ce Salisu Hassan, username ce Salisu, password in ce 123456, sai role misali admin. Idan muka duba za mu ga yana ba mu date ne kawai a ciki. Misali kamar mu ce Sa'adatu Musa, Sa'adatu Musa Wada. Misali Sa'adatu shine, sai password ɗinta A B A B C D E F, sai manaja ce Jamilu Haladu. Jamilu 123 ABC. Wannan za ka iya salesperson, misali Jamilu Shu'aibu. Ba zai yarda ya ɗaukan mana Jamilu ba again. Me yasa? 1 2 3 4 5 6. Me yasa ba zai ɗauka ba? So already akwai suna, akwai mai suna, ya an riga an ɗauki sunan, saboda haka ba zai ɗauka ba. Sai dai mu canza, misali kawai mu ce Jamilu Crypto. Mun gani yanzu ya ɗauka. Ya danganta da yanayin yanda ka zaɓa da yanda ka ce. Wannan mun riga mun shigar da record na staff ɗinmu. Mu shiga cikin customer. Hawwa'u Hadi Ashara 08012345678 9. Hawwa@g.com.
Shi ma mu zaɓi Kaduna, mu ce daga Igabi take. Igabi Road. Misali na uku, Musa Anka, 09012345678, anka@g.com. Let's say a ce daga Kano yake. Kano, a ce Kabo. Wani haka za a yi ta cikawa. Ya ce akwai key relationship. Menene muka sa daidai? Na number waya? Ok, 090 ya kamata mu sa ko? 090. Saboda haka mu ga wa za mu ƙara sawa. Yusuf waye ba? Eh? Jada ko? Misali 070 123 456 78, jada@kb.com. Sai a ce mu sa Katsina, sa Ɗandume. Muna ganin time ɗin yana caccanza mana ko? Domin gama da wannan shi ne. Gama da wannan. Mu shigo suppliers, masu kawo supply company. Misali a ce North Bridge Media Limited. Contact person, misali Salisu Yusuf. Phone number ɗin shi 080 3889 2030. Email address ɗin shi salisuyusuf@gmail.com. Address, number H 17 Kagoma Road, Unguwar Sanusi, sai Kaduna, Kaduna, Kaduna South. Wannan mun shigar da record kenan. Wurin shigar da record baka da matsala. Sai product, mun shigar da product. Local government muna da su, gasu nan da yawa. Customer shi ma gashi. Sai wannan. To me muke so zami? Muna son mu karantar da query ne. Ya query yake? Query shine object na biyu da mutum zai iya amfani da shi a Access. Kamar yadda muka sani, muna iya amfani da table. Daman ba yanda za a yi mu iya sa record sai muna da mene? Table ko? Record, dole record sai mun yi amfani da table. Sai mun yi amfani da table. Zaka wannan table ɗin ga su nan mun yi su barkatai. Za mu yi tebura da yawa, amma mun ce za mu tsaya waɗannan teburan ne guda 7 da muka yi domin mu ɗan gwaggwada waɗansu abubuwa da ya kamata mu kafin mu zo mu shiga advance ɗin da zamu. Bayan mun yi table, muna buƙatar mu yi query. Me amfanin query? Amfanin query shine ka iya amfani da shi gurin tatso wani information, ba duka ba. Misali, muna da product. Duk da product guda ɗaya muka saka, za mu iya saka product da ɗan dama. So yanzu gashi nan muna da record da yawa. Yanzu abin da muke so mu yi shine muna son mu samu record ɗin kayan da muke da shi a cikin shagonmu. Farko, in mun buɗe table muna ganin record ɗinmu na komai da komai. Muna son mu samu record ɗin kayanmu na laptop. Wasu kaya muke da su na laptop? Bayan da za a yi mu san haka, yanzu muna iya irgawa mu ce, ok, muna da kayan laptop ɗaya, biyu, saboda record ɗin kaɗan ne. What about idan product ɗinka ka saka ya kai 2000 ko 3000 ko 200 ko 300, wanda sai ka dinga scrolling ƙasa? Shine inda query zai shigo. To ya za mu yi wannan query ɗin? Shi ma za mu shiga cikin create, sai mu shiga cikin query, gashi, sai mu ce design view. Zan kulla wannan, in kulla wannan. Wannan shine ko za mu gani. Bari mu kulla duka sauran wanda suke kulle. Mu ƙara shiga cikin nan, mu ce query design. Gashi ya baka query 1. To abu na farko da yake so ka fara yi shine sai ka shigo da table ɗin da kake buƙatan ka yi query ɗin shi. Yanzu muna buƙatar mu query ɗin table ɗin product ne, kayan da muke da su. Zan taɓa shi, sai yanzu in taɓa wannan add selected table. Zan taɓa wannan, zan taɓa add selected table, ko kuma in kama in yi dragging ɗin shi in shigo da shi cikin nan gurin farfajiyata. Zan yi clicking nan gurin. Yanzu gashi na shigo da shi. Table ɗin kawai nake buƙata. Yanzu idan mun duba, za mu ga akwai wani abun da ya sa mana shi a nan gurin da aka sa wani asterisk. Za mu gan shi kamar ɗigo, ba ɗigo ba ne, asterisk ne, irin star da muke sawa irin na waya, star ɗin da muke sa star 3 5 star, ina fata an gane. To shi kalmar star ɗin ana kiran suna asterisk. A database